Gashi nan an haɗu iyaye. Wasu ma suna cewa su ba su taɓa ganin sa ba, sai dai su ji muryar shi, amma yau sai ga ƙwayan gidansu ya ga ƙwayan gidansa. Wannan ba ƙaramin daraja ba ne, sai dai mu ce alhamdulillah. Kamar Allah, tafaddalu, taqaddam, shukran.
أعوذ بالله. Dukkanin a'ba'u na wannan fada mai albarka wacce Allah taho mun yada zango a cikin garin Jos, wanda wannan ya zo wajibi saboda ainihin gurguzun masoya da suke wannan nahiya, wanda yanzu kusan dukkaninsu, mafi yawansu suna nan yanzu. Mutanen Bukuru da dukkaninsu baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, dukkan ne mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To idan muka tsaya muka kalli yadda tsarin yake da duba da lokacin da aka ɗauka cewa za a zo a yi zikiru, a yi ambato nan gurin, manufar wannan taro shine zikiru Rasulillah. Wannan abin da ya sa muka taso daga Kano kenan, da gayyatar wannan babban bawan Allah, mai martaba Sarkin Bukuru. Abin da ya kawo mu kenan, mu zo mu haɗu domin mu ma Ubangiji ya sarrafar da mu a cikin tutocin da ya kafa a gaban manzan Allah. Ya ce da shi, warafa'ana laka zikirak. Ya shugaba, yana daga abubuwan da na baka wanda ga su nan na rubuta su a cikin kundi, wanda har a busa ƙaho ba za a laluba a ji babu su ba. Wata martaba na baka a al'adar zamani, zan sa ya dinga shafe ambatan mazaje, zan sa zamani ya dinga kashe ambatansu, amma kai, warafa'ana laka zikrak, na ɗaga ambatanka, ni ne zan fara yi, kuma in duba cikin bayina in ga waye zai wannan aiki, waye zai iya raf'u zikiri, waye zai iya zuwa a cikin baiwar da na bashi sunanka ya dinga cirawa a cikin duniya. To yanzu abin da ya kawo mu, mun zo nan domin ambatan shugaba. Wannan halara wacce ba abin da Allah yake so gurin bawa Irin ya duba ya ga ya alaƙarsa take da manzan Allah. Malam, ya alaƙarka take? Menene ike gudana tsakaninka da shugaba? Wannan wanda shine alƙiblar da Allah ya saka wa bayi, ice nan nake so ku kalla. Duk wanda ya shiga masallaci ya san akwai mihrab, ya san akwai gurin da nan za a kalla in za a yi sallah. Duk ma wanda ya shigo nan dai gun yake kallo. To da Ubangiji ya sako bayi duniya, sai ya sanya shugaba shine mihrabul wujuh. Ka zo duniya baka kalli nan gun ba, to a gun Allah kamar baka zo duniya ba ne. Domin tun kafin bayyanarsa yake ajiye masa waɗansu irin tutocin girma wanda in hankali bawa ya kalle su sai i tarwatse gaba ɗaya, saboda muƙami, saboda matsayi. Shi sa tun farkon fari sai ya ce sunansa Muhammad. Wannan suna mai ban tsoro, wannan suna mai ban mamaki, wannan suna da ya gagara bayi su iya fassara shi, wanda ya halicci bayi kaf, ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi dare, ya yi rana, yake kashewa, yake rayawa, yake da ikon yin halitta, yake da ikon shatawa. Ya halicci shugaba, ya ce sunanka Muhammadu. Ce na yi ka amma ba don komai ba, domin ambatanka idan ga tashi min awwalid duniya ila akhiriha. Ai ta daga ambatanka, ai ta kiranka, sunanka ya tunkare sammai da ƙasai, matsayinka ya mamaye duniya, matsayinka ya mamaye lahira. In baka, in baka, in baka, sannan in ce ka yi haƙuri, zan dai baka. In ka kalli rayuwarsa, ba abin da Allah bai bashi ba. Wane irin matsayi ne shugaba yake da shi wanda ɗan adam yake da iko ya ce zai iya ritsa wannan matsayin nasa na makamai, martabobi a duniya da ba su da iyaka? A duniyan nan fa, da Allah ya nufi zai sako shi duniya, sai ya zama da baibayin da ike sa wa mutane shi bai samu ba. Shi kaɗai ne tak da aka haife shi kawai a bayan kafaɗarsa sai aka ga an rubuta tawajja haisu shi ita fa innaka mansur. Tawajja haisu shi ita fa innaka mansur. Duk inda kake so ka sa gabanka, idan ka je za ka tarar da wannan ƙofa a buɗe. Yanzu kuwa dukkaninmu nan, malam, kowa idan a ilimin rayuwa ya tsaya ya kalli kansa, zai ga a wani keji Allah ya sa shi. Dama da hagu in yana duba zai ga ƙofofi ne ga su nan duka a rufe, sai inda aka ga dama ya motsa kurum. To ta nan ne zai ɗan fita. In ya motsa gaba ma sai ga can gaban ma a rufen yake. Amma shugaba da ya zo, sai Allah ya halicce shi a da'iratul idlaq. Shi an ba shi komai. Isa ka na cewa inna fatahna laka fathan mubina. Ya shugaba, na buɗe maka. To me ya buɗe mara? Sai ce saboda yawansu ba za a iya faɗa ba. Me aka buɗe da ya ce inna fatahna, haƙiƙa mun buɗe laka a gare ka fathan, buɗewan ma wata irin buɗewa mubinan, A fili ga ta nan. To me aka buɗe mar? To ya fi ƙarfin lissafi. Sai Allah ya ce a ban maganar haka. Isa duk mai hankali, duk wanda yake so ya sadu da Allah lafiya, duk wanda yake so in ya je gaban Allah, Allah ya ce zo ka wuce, ba ma ka wuce ba, yau zan tara ka a lahira kana cikin bakin girma, to ka yi guzuri da shugaba ka tafi. Ka yi guzuri. Shi ne sayyidul anbiya, shi ne awwalin lil awwalin, shi ne wanda Allah yake so da ibashi wannan suna na Muhammadu. Malam, za ka ji shi wannan sunan da nake faɗa yanzu, za ka ga akwai wata kimiyya a cikinsa. Duk inda i faɗe shi, za ka ji ba da kowa yake haɗa shi ba, da zatansa yake haɗa shi. Amma duk wani ba shi ba, in ka ji ya faɗi sunansa sai ya haɗa shi da wani abu. Sai ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, shi Shu'aibu kaji da mutanensa Madiyana aka haɗa su. Wa ila Adin akhahum Hudan, Adawa da ɗan uwansu Hudu aka haɗa su. Kaji shi da su da waɗannan da'ira ta aga yaro ake haɗa su. Shi ko in zai ambace shi sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Shi wannan nawa ne, ba na kowa ba ne. Ku saurare shi kur, ku yadda nawa ne. Sai ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Kaji ko? Wa ma Muhammadun ce illa rasulun, wani bajimin annabi ne mana. Ce allazina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Sai ce wa huwa al. Isa Shehu yake cewa faqad hayyara al-muqtaru afkara alami. Ce gaskiya shugaba, Allah bai yi ka dan a gane ka ba. Ce an yi ka kurun dan bawa izo ya ɗebi arzikin da zai ɗiba ya tafi ya baka a haka. Allah ne gaya mar haka. Shi isa yace wa huwa al. A hadisi da kansa sai ya ce man ra'ani faqad ra'al haqqa. In ji shugaba. Ce in dai ka gani to kaga gaskiya. Kaga gaskiya. Shi sa Allah yake rantsuwa da shi, ya ba shi fagagen matsayi wanda duk kaifin hankalin mai hankali ba zai gane su ba. Ba abin da Allah yake so irin ya ga mutane sun rungumi sha'aninsa fi zahiri wal batin. To kuma babban abin mamaki, lokacin da muke cikinsa a yanzu yana buƙata ƙwarai masu sallah musulmi mu gane ya ya kamata mu mu'amala da shugabannin nan. Karfa mu tafi mu je ga Allah ya ce ya na gaba ku gane ma gaba ɗaya abin da nake nufi ba. Ina masu karatu, ina masu ilimi, ina masu mu'amala da matsaloli na ilimi, ku yi ƙoƙari ku fuskantar da mutane mashhadin shugabanmu. Tun da Allah ya saukar da Fatiha, to daga nan Suratul Baqarati, sura ta 2, sai ya ce zalikal kitab. Kaɗin nan fa, zalika, wannan kaɗin Annabi Muhammad, wannan shugaban. Allah yana gaya masa, waye isa mu yi magana da shi? Waye isa in ɗora masa ƙur'ani? Ce na duba ban ga kowa ba. Wata rana mala'ika Jibrilu ya zo gurin shugaba, Yace ya Rasulallah, yace Allah ne ya aike ni in yi wani aiki yanzu. Yace aikin me ya saka? Yace cewa i yanzu kada in tsaya, duk abin da yake duniya cikin sammai da ƙasai in ɗauke shi in gwada shi da kai, yaya kuke? Yace na je na yi aikin, na auna duk wata halitta da Allah ya halitta, na gwada shi da kai, na ga tsakaninsa da kai kamar akwai ne da babu. Ce na bincike masharikal ardi wa magaribiha, yace ban ga wani makhluki a duniya da ya kusa da kai a gurin Allah ba. Wannan shine shugaba. Kana raye a duniya, lokaci yana tafiya, date ɗin wafatinka baka san ya zo ba. To ka yi ƙoƙari ka sanya za ka yi ka je ga Allah. Ka san menene masa'uliyarka a nan duniya. Lokaci ya tafi, al'amura sun yi nisa, bayi kuma suna ta ansa kiran Allah suna tafiya. To ka yadda cewa akwai magana a gabanka. Sahabban da annabi ya zauna da su sun gawaye shi, sun yi iya gwargwadon ikon yinsu. Shi sa ƙur'ani yake girmama su, ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kirari Allah yake musu saboda me? Saboda ma'iyyarsu da annabi. An ba ma'iyyarsu da annabi, Allah bai zancen su. Duk sanda zai faɗi martabar sahabbai, sai ka ji lokacin da suke da cikakkiyar mu'amala ta hakika tsakaninsu da manzon Allah ne. Laqad radiyallahu anil mu'minina. Allah ya ce na yadda da mu'minan nan, amma yaushe? Ce iz yubayi'unaka, iz yubayi'unaka. Ka ji taksisin da yi, sai an haɗu da shi tukunna. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, in aka ce Allah fa, malam, magana ta ƙare. In aka ce Allah, to ka ɗauka cewa babu wani mai ƙarfi, ba wani mai ji, ba wani mai gani, ba wani mai samuwa ma in ba shi ba. Domin komai tsantsamewa zai ya ƙare. Shi ne almutakabbiru da yake cewa ma ƙadarun laha haƙa ƙadirihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati. Kaji fa, banda sarkin iko da sarkin ƙarfi wa zai iya faɗa haka? Ice wannan ƙasar gabaki ɗayanta, ya ce Allah ya ce a jikin ‘yan yatsuna na riƙe ta. Wasamawatu, duk samman nan da ta gigita ƙwaƙwalwar bayi a duniya, Allah ya ce matsawiyatun biya mini. Allah ya ce na danƙe su ne kurin a hannuna, ba su kai komi ba. Shi ne sarkin ƙarfi. Yana cewa inna Allah huwar razzaqu zul quwwatil matin. Ni ne ar-razzaqu, ni ne sarkin ƙarfi da na iya gasammai da ƙasai sun manne a gu ɗaya, na iya ɓara su. Allah ne ya faɗa cikin ƙuwarsa. To haka fa ya kalli shugaba ya ce zai ƙuwatin inda zil arshi maki. Ce wannan annabin ma akwai ƙarfi. To kai waye san ƙarfin shugaba ma? To me yasa ake kai masa rauni, ake kai masa wasa? In dai mutum yawa annabi wasa ya halaka. Shi sa kalmar da sai DJ ya faɗa, in aka zo za a faɗi shugaba, to farko ma tukunna waɗanda za su zauna a yi zancen nan da su suwane ne, kuma za su iya karɓa?
Ta hanyar idan za a yi zancensa a samu nutsuwa. Ga maulidi zai zo, ga maulidi yana nan tafi, yan uwa za su dinga yin tarurruka. To duk sanda za ka yi maulidi ka ce wannan taro zan yi don in girmama annabi, to ka tabbatar wasa bai shiga ba. Ka tabbatar wasa bai shiga ba, saboda mahalicinsa ne ice warafa ana laka zikirak, zan daga ambatanka. Malam, ba sai ga makarantu manya-manya suna bayyana don kurin a ambace shi a tashi ba. Shi kaɗai ake wa haka. Sai a ce za a yi maulidi. Maulidi abin da ake nufi a zo a ambace shi. Ba abin da Allah yake so irin haka, a zo a ambaci martabobinsa da makaman da Allah ya bashi waɗanda za a iya faɗa, domin martabobinsa wasu har a tashi duniya ba za su faɗi ba, ba su faɗi ba. Yanzu in ka iya cewa za kana da magana akan wa'in naka la'ala khuluqin azim, to kana da ikon ka iya maganar wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Me ka sani anan? Wani irin hangen nesa ne da kai da zaka iya gane shi anan? Idan zaka iya bayanin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, to kana da ikon ka iya ɗauko mashhadin innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Wallahi ba za ka iya ba, sai dai kurin kai shiru, irin yadda Nana Aisha ta faɗa ce ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Tace ina ganin ya Rasulallah, babu aikin da Allah yake yi in ba ya ga kana san abu ya je ya ɗauko ya baka ba. Wannan fa matarsa ce ta faɗa haka. Ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Sai ladabi in fa a zamaninsa in yi kira suna ganin tajalliyatu na Allah ya tare da shi, cewa idan yanzu magana ta zo komai kankantarta in ta shafi annabi sai a ji Allah yana magana. To duk sun ga wannan abubuwan a tare da shi, suna jin motsi na maganganun Ubangiji a tare da shi. Shi isa suka dinga yin wani irin abu mai banta ajibi. Idan ya zo gidan sahabinsa fa, shugaba sai zan ziyarce ka gobe a gidanka. Idan sahabi ya zamanto manzo Allah ya zo gidansa ya zauna, sai a ɗauko masa shimfiɗa, sai a shimfiɗa mana. Idan ya zauna a kai, bayan ya gama zama ya tashi ya tafi, to sahabin nan zai ɗauke tabarman nan sai ya kai ta inda ya san nan ne ƙarshen iya inda zai iya ɓoyewa, sai je ɓoye ta nan. To in an jima abokansa sahabbai za ka ga suna zuwa suna cewa ba nitawa, sai ya shiga gida ya ɗan yanko ma gefe, sai ya kawo ma, kai kuma ka je ka zauna ka cinye ta. Wannan tabarma sai sun cinye ta gaba ɗaya, saboda Kamilu Zati ya zauna a kanta. Saboda me? Saboda ka gana na Aisha abin da ta faɗa, ta ce a cikin gidan nan na annabta akwai wata dabba da aka kawo. Masana suka ce, wasu suka ce rago ne, wasu suka ce a'a tinkiya ce katuwa. Idan shugaba ya shigo gidan, to sai ta tsaya kur, ba za ta ƙara motsi ba, ba za ta ci abinci ba kuma. To idan aka ga tana kaiwa tana komowa, to alama shugaba ya fita waje, alama shugaba ya fita waje. Saboda me? Saboda ka duba jakinsa fa yana gefe a tsaye, Wannan Ya'fur, idan shugaba ina kiran Sayyidina Abubakar, sai ya ce da jakin nan, "Je ka kirawo Abubakar." Sai ya tafi. In ya je ƙofar gidanka dama sai dinga buga kansa a jikin ƙofar nan. Kana buɗewa ka gan shi, sai ya dawo, ya gama aiki. Ranar da shugaba fa iwa fati rijiya ya faɗa ya mutu, saboda yana ga wasu masana tarihi sun ce rabi ta kai da i rabi wannan kilomita 600 nan da aka je 300 sauka i, sai ya tafi da ƙafa, bai hau taguwa ba har ije Madina. Shi wannan ilimin na meye? Wani asararu ne na sirrinsa tsakaninsa da Allah wanda bayi ba su san wannan ba. Aka je da taguwa cikin Madina, manzo Allah ya ce da su, "Khallu sabilaha, ku ba ta hanya, kar wani ya sha gabanta, ni ma gashi na sauka, za ta yi magana da Allah yanzu, zai nuna mata inda zan sauka." Wannan shine shugaba mana. Wannan shugabanmu kenan, wanda za ka ji rijalai kana jin sunansu to sun jingina da shi. Yanzu gashi ƙasidar yabon Shehu Tijjani a karanta. Me ƙarshen munta har majingina Shehu Tijjani? Shi ne kusancinsa da Annabi, kusancinsa da shugaba. To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da mutum zai yi, ya je i gama yin abin duk da zai yi. Rayuwar da za ka yi, ka yi ta, amma ka yi ƙoƙari kada ƙafarka ta zame a janibin shugaban nan. Duk faɗuwar, duk bala'in da za a yi, amma a wani gun za ka samu tasgaro, ka je ka samu, amma a nan dai ya zama kana da cikakkiyar hanya da cikakkiyar matafiya mai kyau. To muradi ya biya kenan. Kuma abin da wa'annan rijalu suke so su koya mana shine dai hakan nan. Menene abin da za ka yi a duniya da in ya wuce lamarin manzan Allah, to yannan ya shiga cikin innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun wa takasurun bainakum fil amwal. Shi kuwa shi na Allah ne. Allah ya ce la tamuddanna ainaika. Yana daga hususiyar manzan Allah saboda matsayin sagon Allah. Kaga kai yanzu a gurinka ka ga abu a jikin wani ɗan uwanka ya baka sha'awa, ko rigarsa ko wani abu, ai ba laifi ba ne. To shi a gun Annabi Allah bai yadda ba, bai yadda iga wani abu a gun wani yi sha'awa wannan abun ba ma, babu shi ba wannan. Saboda shi an bashi, an bashi. Allah ya Shehu Ibrahim yana cewa habahu wa ajdahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya wa ata wa nayyafa. Duk wannan abun da Allah ya bashi, Allah ce yake da manzo Allah, ka daɗa haƙuri, zan dai baka. Wala sawfa yu'tika rabbuka, zan baka, amma a nan wallahi ban baka komai ba, saboda baka je ka hau kan almuqamul mahmudu ba a ce na baka wani abu. Bayan waɗansu sun riga sun tafi sun mutu, sai labarin ka suke ji. Za ka rayu shekara 63, 'yan tsirari ne za su ganka, waɗansu kuma can gaba za su zo bayan kabar duniya. To a bari sai ran da na tara su daga na farko da na ƙarshe, na fito da kai akan buraƙan nan, kowa sai ya ɗaga hannu. Za ka al-maqamul mahmud, sai a sa'an yaba a saka rabbuka maqamun mahmuda. Allah ya ce sai na ɗora ka akan al-maqamul mahmud tukunna, bayi su san waye kai. A nan gurin mutum ya dinga cewa ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, ke laqad adallani an zikri. Wannan zikirin ai annabi ne. Duk wanda ya raba ka da annabi ya raba ka da zikiru ba da izja'i. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicci shugaba yana so mutane su tsaya su kalli gwanintar Allah da yi musu. Da kansa yake cewa laqad manna Allahu alal mu'minin.
Ko mumunai, kun san ku abin da na baku? Kun san kyautar da ne muku? Na yi muku kyauta wanda saboda kibriya'unsa ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci dare, ya halicci rana, ya halicci iskoki masu kewayawa ɗan adam ya rayu. Amma Allah ya ce ni wannan na yi su ne kawai don masu hankali su gane ni ne Allah. Amma sanda ita shi bayyana kyauta, ya ce ku zo ku ga gwanin tata. Ke laqad manna Allahu alal mu'minina. Kai mu'minai, ku sara mun nai muku kyauta. Yaushe? Yace iz ba'asa fihim rasula. Saboda na aiko da bajimin annabi malam. Na ba ku annabi. Allah shugaba ne ke faɗa, Allah ne ke faɗar haka. Na ba ku shi. Idan ga ca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Dabi'o'insa, siffofinsa kenan. To ka ji ba. Wannan duka mashahidu ne da Allah yake nunnunawa mutane. Yana nuna musu shi shugaba fa kun ga yadda yake nan, kun ga matsayinsa. Kullum za a yi mu'amalarsa a nutsu, a san me ake yi. Eh? Yanzu misali, akwai wata magana da ya faɗa. Wa iza khazallahu mithaqan nabiyina wa iza khazna minan nabiyina mithaqahum, sai ce wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Duk ya dinga jero annabawan nan, sai kuma daga ƙarshe sai ce wa akhazna minhum mithaqan galiza. Ai tun da ya ce wa iza khazna minan nabiyina mithaqahum, sai ce wa minka, na karɓi alƙawarinka, ya jero annabawan nan. To da in kai ne a ƙarshe cewa za ka yi wa akhazna minkum mithaqan galiza, sai Allah ya ce a tun dandan kaji na ce minka, shi ka cire shi nan gurin, su dai ka ce wa akhazna minhum mithaqan galiza, amma kaka sa mun annaba nan, saboda hadaratu zati ce kuma take wannan aikin. Halarar kasaita da buwaya wacce ba taron kwafawa, ita ce take wannan maganar a kansa. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ka gaya musu ya Rasulallah, ka ce wa duk mutanen duniya ubangijinku wahidun ne. Ka gaya musu ubangijinku. To kai da kake maganar, shi da ike maganar yana ina? Ba a ce annama ilahuna ilahun wahidun ba. Allah ce gaya musu dai Allahnsu su mutane ɗaya ne, kuma Allah ɗaya ne ai, wahidu ne. Amma kaifa idan zan gaya maka ɗayantaka ta zo ka ji kai kaɗai zan gayawa. Sai a ce ƙul, ka faɗa kai kaɗai, huwallahu ahad. Shi da Allah zai nuna wa annabi ɗayantakarsa sai ya ce a gurinka da ahadu za ka sani, amma duk wanda ba kai ba isanni da wahidu. An jin an fahimci wannan ko? Shi sa saboda ajin ba iri ɗaya ba ne, mu da wahidiya muka san shi, to shi kenan fa kana addu'a kullum, addu'a da tsakar dare, amma kana addu'a Allah ka yadda sarkin Bukur in na je ya taimaka min ya bani abin da nake so. Kaga wahidiya da Ismail sarki ya shigo ciki, shi ko shugaba sai a hadiya mala, sai a hadiya. I kwanta da daddare, zai kwanta ice ina ragowa kuɗin gidan nan suke, a kawo su, ya je rabar da su, ya zo zai kwanta ya ce alani istarahatu, har na huta ma na ji daɗi. Saboda ahadiyya mala. Ki tafi da sojojinsa guda 300, ina kallon Ƙuraishawa su 1000, ya tsaya can Idan ga cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, ba wata magana, ni da 300 zan kashe mutum 1000, dole haka za a yi. Kuma hakan aka yi saboda wannan ahadiyar da isa ne. A zo a ce wane zai mutu ya Rasulallah, idansa ya kakkafe, saboda ilimin ahadiyya ya ɗebi ƙasa ya ce a je a jiƙa masa wannan a bashi ta yi tashi. Saboda ilimin ahadiyya duk inda aka zo ƙofa a rufe, wannan sahabi ya ce ya Rasulallah, yanzu yau na gamu da kai, ina cikin buƙatar in sadu da kai, yau Allah ya haɗa ni da kai, gashi ko na ɗauko dabbobin mutane guda 1000 ina kiwo, ga ni a Madina, kuma inda na ɗauko dabbobin nan a Haibara ne, doguwar tafiya daga Kano kamar zuwa Abuja, ta ina zan ga ka in ganka in bi ka in bi dabbobi kuma? To ya zan yi in maiwa da mutanen nan haƙƙinsu? Ce fita ka ɗebi ƙasa ka ce in ji ni ko ce ta tafi gida, ka watsa musu. Saboda sanin ahadiyya malam, saboda ƙarfi, tasarifin zamani iri-iri. Malam ya ishe ka, ka je Madina kai kallo, ka je Madinatul Rasul, ka ga inda igagari shekara 1000 kullum. Yau mutanen da in ka zauna a Madina kai kwana 7 cif, to waɗannan miliyoyin mutanen da ake sallah da su yanzu fa ba su ba ne, wasu aka sake kawowa, an kwashe wa'ancan sun tafi, an ba su sati biyun su ta ƙare sun tafi, wasu miliyoyin ne suka taho. Ka je Jidda, duk minti ɗaya jirgi zai sauka wanda i kawo masu zuwa su yi gaisuwa, wani ya kwashi wanda suka yi gaisuwa su za su tafi gida. Har a tashi alkiyama haka za a yi ta yi, saboda sunansa Muhammadu. Saboda Allah ya ce ban yarda a huta da yi ma yabo ba. Haka Allah ya shirya, ya yabe shi, i faɗe shi, i faɗe shi. In ya zo ga mas'ala guda biyu, ga wannan ga wannan, dukkan annabawa fa ka duba matsayinsu da mukaminsu a gurin Allah. Ka duba Annabi Ibrahim malam, amma da Allah ya zo zai raba rigima tsakanin rigimar da ake tsakanin Yahudu da Nasara, Nasara suna Ibrahim namu ne, Yahudu suna ƙarya kuke, Ibrahim namu ne. Ya ce ma kana Ibrahimu Yahudiya wala Nasaraniya. Ibrahim baba Yahudi ba ne, Ibrahim baba Nasare ba ne. Kaji fa Ibrahim yake ta cewa ma kana Ibrahim. A to ai Allah ne ke faɗar abdu bawansa ne. Walakin kana hanifan muslima. Amma in ya zo zai faɗi shugaba ga wani, ya ce inna aulan nasu bi Ibrahima lallazi na taba'uhu, sai ce wa hazan nabiyyu. Kaji yadda fadar Allah take kiran annabi. Malam kayya za ka zo gaban annabi ka ɗaga murya? Waye zai iya zuwa janibin annabi ya kai wasa? Duk karatun duniya an kaji zai yi haka da matsayin annabi, to ka ja da baya. Ko malami ne kai, idan ka zo karatu ka ga in ka fassara nan gurin kamar ka ɗanyi haka ne da shi, to tsaya, kar ka ƙara gaba, don Allah ya tarwatsa ruhinka, ba zai ƙara saurara ka ba. Shine abin tsoron. Wallahi tallahi duk ilimin mutum Allah ya tattake shi shikenan. Akan wannan annabin bai taɓa ɗaga ƙafa ba. A fadarsa bai rubuta a saɓa wa annabin nan ya yi haƙuri ba. Haka Allah ya rubuta. Saboda haka ya zama wajibi ‘yan uwa mu bi shi da kyau, mu so masoyansa da kyau. Shine almashhadul azam, shine ƙarshen magana, shine ike da yalwa a da'irar shari'a. Idan ya ce ya yarda, Allah ya ce na yarda ni ma. An jijji a karatun a shafa'i, mutum ya yi laifi ya ce ya Rasulallah, a addininka na ji an ce in mutum ya yi kaza ya faɗi laifin za a yi masa haddi.
To na tafka wannan laifin, ka tsaye min da haddi. Shugaba ce kuma ka zauna. Da i koma i zauna, malam, lokacin sallah ya tashi ya zo kurin shugaba ya shiga gidan liman aka yi sallah. Ana idarwa ya sake tasowa gaban annabi ya ce, to ya Rasulallah, ce alasta qad awalasta qad sallaita ma'ana, ba kai sallah da ni ba yanzu? Yace a nan da ni aka yi sallah yanzu. Yace to an yafe ma. Sai yaya kuma? Yace je ka, Allah ya gafarta maka. Kuma Allah ya gafarta maka. Wannan shugaba kenan. Wallahi tallahi, abinda Allah ya wajabta wa mutane shine su rayu da ganin girman manzon Allah. Litu'minu billahi wa rasulihi, yace wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Zancen Allah ne, zancen Allah ne. Duk sanda ka ji wata kalma, ka ji an sako wata kalma za ta duk Allah fa yana nuna mana wannan fa. Yanzu a ƙa'ida harshen Larabci, idan aka ce ga fi'ili, to duba larabar duniya cewa zai ina fa'ili ko daga nan sai a nemo mafa'uli, jimla fi'iliya. Akan annabi ne aka zo da wani salo da har yanzu an kasa gane shi. Allah ya ce abasa wa tawalla. Ai kaga idan za a yi wani abu sai a ce khalaqallahu samawati wa khalaqallahu samawati wal ard. Allah ne ya halicci sammai da ƙasai. Kaga khalaqa daidai da santar abasa. To a nan a wajen khalaqa sai aka sa Allahu, khalaqallahu. To a can wajen abasa ina wanda ya abasa din? Allah ya ce abasa wa tawalla, ya ɗaura fuska, ya ba da baya. To waye? Baka sani ba, to ba ruwanka, karka shiga, karka shiga, saboda karka je halara in ta tafka ma bulalan nan ba za ka ƙara tashi ba. Saboda haka manzan Allah mai girman daraja ne, manzan Allah mai matsayi ne. Yanzu nan duk abin da kaga an yi a nan, ƙarshen muradin shine a zo a yi zancen annaba a tashi. Nan ba maganar a ɗauko wani abu ma a ba wani, sai don soyayyarsa kur. Aikin da Allah ya bayar ya gaya mana kyautar da imana, to sai ya ce ku kuma daga gurinku ga wani abu da nake so ya fito. Me zai fito? Shine soyayya. To tun da muɗalaƙi ne shi ma soyayyar da za ku bashi muɗalaƙa za ku bashi. Soyayyar dai da za a ce ga shugaba, su Allah yake yi ka so shi yadda ga shugaba, to ga uwa ga uba. Allah ya ce so nake a gabanka in ga manzan Allah, to uwa da uba su dawo kamar akwai ne da babu akan annabi. Ɗaya kenan. Ya ce in gashi ka ɗauka ‘ya'yanka ma babu su, in gashi ka ga ɗan uwanka ma babu su, in gashi kar ka auna shi da dukkan wata jama'a gaba ɗaya. Sannan idan ga annabi a kansa za ka yadda kuɗinka su ƙare? Shi ne wa amwalu niqtaraftumuha. A kansa kuɗinka ka yadda su ƙare? A shugaba ne fa. Wa tijaratun takshawna kasadaha. A kansa za ka iya rabuwa da hanyar nema kowace iri ce. Ce wa masakinu tardawnaha. A kansa ka iya rabuwa da gidanka. To yanzu in banda annabi ba wanda Allah iyo haka, sai ka so shi sama da uwa da uba, sama da 'ya'yanka, sama da matarka, sama da 'yan uwanka, sama da danginka, sama da kuɗinka, sama da hanyar samun kuɗin, Sama da gidajen da ka mallaka a duniya gaba ɗaya. Ba ka da komai sama da wannan kuma. In aka kwashe wannan, an kwashe ka. Allah ya ce to sai annabi ya zama a gaba tukunna, su kuma in ga ka watsa su baya. A kansa duk ka iya rabuwa da wayannan. To wannan shine shugaba. Qur'ani ne kuma kai faɗa. Wanda Allah ya ce haka, malam ka duba siffar da ya fito mana da shi duniya. Ka taɓa ganin wani mutum a duniya a zo faɗa maka siffarsa a ce kana a zaharar launi? Ai sai annabi. An baki ne mutum baki za a ce, an ja fata ne a ce ja ne kurum ko fari. Amma shi da suka duba shi suka gani da kyau, sai kai wannan kana a zaharar launi. Kwanansa 4 bai ci abinci ba malam. Ga nemansa da ake yi, ruwa a jallo, tsakar dare ya fito daga gidansa, ya tafi gidan Sayyidina Abubakar, ya ɗauke shi suka tafi, suka yi kogon sauro. Kogon sauron nan wajen kwanan su huɗu a ciki, ba cin abinci, ba shan ruwa, ba wanka, ba komai. Ga fargabar kafurai suna neman su. Amma da suka fito suka ji gidan Ummu Ma'bad, kwana 4 ba a ci abinci ba, ba a yi bacci ba, ba a yi komai ba. Amma Ummu Ma'bad cewa take ra'aitu rajulan zahiral wada'a, wani mutum ne wanda mai mabayyanin kyau, ga wani irin haske, ta ce abu lajal wajihi hasanal khalq, mai kyan halitta. Mala, waye ya isa ya hau wannan gadar a ce masa haka? Ko kwana 2 kai baka ci abinci ba, ba munan cewa za ka yi ba. Amma shi ka duba irin abin da ya faru, amma cewa take yi a hasanun nasu min ba'idin. Ta ce idan ka gano shi a nesa sai ka ji tamkar Allah ibaka a haka kai ta gano shi a nesa. Ta ce wa ahsanuhum wa ahlahum min qaribin. Amma in ya zo kusa da kai sai kuma ka ji ka shiga wani hali daban. Sai ka ga ashe baka ga komai ba a nesan can saboda tsananin kyau. Sanda i kwana da kwanakin nan bai ci komai ba, bai yi baccin nan ba, bai huta ba. To kuma ya san da yake cikin lafiyarsa kuma ba, me take gani? Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To in tafiya ta yi tafiya, to ranar ƙarewa za ta zo, ranar da ɗan adam zai ƙare, ran da kuma duk abin da kai a duniya ka waiwaya shi za ka ga ƙura ka tasa kurum, in dai ba wannan lamarin ka riƙe da kyau ba. To shi kenan sai mutum ya ranar mutuwa za a shiga kabari, za a shiga kabari. To kuma ya riga ya yi bayani. Wannan hadisi mai ban tsoro wanda na faɗe shi ya fi sau miliyan wannan hadisi. Ice da dai Sayyida Asma'u, da kika shigo ɗakin nan kina ji na ta da sallah ko raka'a biyu na yi sallama a gabanki? Ta ce na'am ya Rasulallah. Yace to da na tada sallan nan kan in ce assalamu alaikum, yace ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Wannan ba mu iya gane wannan abu. Yace da na tada sallan nan kan in ce assalamu alaikum, duk abin da Allah ya halitta min awwalihi ila akhirihi sai da ya zo gabana. Naga kome yawan adadin bayin Allah kaf ɗin sai da na gansu, na san kowa. Karewa ma ice da ita hatta aljannatu wannan, har jahannama sai da ta zo nan gurin, har aljanna sai da ta zo nan. Yasa annabi mutane suna ɗauka mutum ne kamar kowa. Mun yi kuskure, mun kuskure ma. Allah ƙara masa tsira da aminci. Ya ce to amma ku shirya, tambayar da za a yi muku tana nan. Wacce ce? Ce za a tambaye ku wa inna ma tus'aluna fil qabri anni. Wallahi cikin kabari ni kadai za a tambaye ku. Ce ma za ta qulu fi hadha rajul?
Ka san shi? Daga kai malam kaga kamilu zati. Haza Muhammadun Rasulullah. Abba sai mala'iku su rankwafa. Ce nam salihan. Ce ranka ya daɗe, an gama, an gama. Ka ci jarabawa. To duk hanyar da za ta sa ka iya ansa wannan abun, in muna raye tun ana shiri da juna, ka bi wannan hanyar. Eh, akwai hanyar da an ka bi ta ka san ba za ka iya cewa komai ba. To ka bi hanyar da za ka ce wannan shine shugaba. Haza Muhammadun Rasulullah. Ja'ana bil bayyinati wal huda. Wannan annabin da izo da gaskiya kenan. Haka shi muka bi, shi muke so, shi muka ƙarar da lamarin mu a kansa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana son sa. To lokaci ya tafi. Lokaci ya tafi. Kuma lokacinmu ya yi daɗi. Ga mai martaba sarki, zamansa kaɗai ƙara ta'azimi ne ga annabi. Inda shi ne sayyidu sadati. Ka san wani daga cikin magabata cewa in dai an ce shugaba ko ina ko ina, yanzu nan gurin duk wanda yake nan gun ya san ga sarki nan, ko ba haka ba? To su sarakunan in an haɗa su, waye shugabansu? Kawai wannan tunanin ya zo ƙwaƙwalwar wani. Idan dukkan shugabannin duniya sun haɗu, waye zai zo ya ce ni kuma ni ne shugabanku? In kuma ma bai faɗa ba, a zo a ce tabbas wannan shine shugaban shugabanni. Nan sai shugaba ma ya je ya dinga auna wannan, ya auna wannan, ya auna wannan. Ƙarshen magana kuma gashi ba musulmi ba. Ya zo ya ce na gama bincike na, na gane wanda ya rayu a Makan nan ya koma Madina, wannan duk wani shugaban da yake duniya wannan shine shugabansa. Wani abu ya bani mamaki da muka taɓa zuwa ziyara mana. Mun je mun yi ziyarar nan, mun fito da ta Babul Baqi'i. To ka san in ka fita ta nan sai ka ji zuciyarka tana juyowa, kuma sai kana yi kana waigowa saboda soyayya. To sai ga jami'an tsaro nan, wani shugaban ƙasa ya taho malam zai je ziyara. Billahi lazi yana ganin ƙofar nan sai ya durƙusa a ƙasa malam. Haba malam, ya ji wata azima da tafi ƙarfin sa malam. Kuma gashi buɗe masa ma za a iya shiga mashi, amma saboda kurjini na shugaba. Sa mu riƙe shi da kyau, kar mu wasa da shi. Duk mutumin da kaga ina ganin kimar annabi, to na musamman ne a gun Allah, ko ya sani ko bai sani ba. Wanda duk kaga komai mukaminsa a duniya an bai gane martabar shugaba ba, wallahi a gun Allah ba komai ba ne shi. Yasa mala'ika ya gaya wa ƴan uwansa mala'iku, wataran sun kawo ziyara, mala'ika Jibrilu suka tarar da shugaba ina kwance. Yace kun ga wannan shine rariyar rabawa a gurin Allah tsakanin mutane. Shugaba ina kwance a lokacin. Mala'ika Jibril ya ce haza Muhammadun farqun bainan nas. Ke duk mutumin da kaga ya samu daraja a gun Allah, to wannan ya bi. In kaga ana ta maula da mutum a gun Allah, to ya saba wannan. To haka tsarin yake wallahi, baya sabawa. To mun gode wa Allah. Kuma duk sanda kai masa abu komai ɗan ƙanƙantarsa, shi a gun Allah babban abu ne, ko na daɗi ne ko na rashin daɗi. To da Allah ya taimake mu mu ta girmamawa. Allah ya sa kar mu ta zami. Allah ya sa mu ta girmama annabi, mu ta sansa. Da wannan san ne waɗannan abubuwan da ya kewaye addininsa za ka ji su sauƙi a tare da kai. In san annabi ya ratsa ka, sai ka ga kyauta mai sauƙi ce. Daidai lokacin da in san duniya ya ratsa ka, sai ka ɗauko naka ya zama bala'i, ba za ka iya ba. Amma da ka raɓi shugaba, sai ka ji kana iya ɗiban naka kana bayarwa, sai ka ji kana iya haƙuri, sai ka ji kana iya tsaye da sallah, Sai ka ji kana iya abubuwa na Allah, kana yin su daidai yadda Allah yake so. Amma ba shi ka raɓa ba, to wani abin sai dai kai dan idan mutane ku. Allah ya ba mu sansa, ya ba mu imani da shi, Allah ya ƙarfafe mu, ya sa mu so ahalin gidansa. Eh, san annabi ina da tattare da abubuwa da yawa. Kaga waɗanda suke na gidan annabi, ka so su, musamman ahalul baiti, kar kai wasa da su. Kaga wanda ya lulluɓe da bargon nan, wanda ya lulluɓe da bargon nan, wa bi ahlil aba'i anta aliyun hasanun wal husainu wal zahra'u, to ka sallama musu, kar kai wasa da su, kar kai wasa da su. Sannan sahabbansa, kar kai wasa da su, ka girmama su, ka girmama su, ka mutunta su. Allah ya girmama su saboda sun wa annabi hidima. Kai ba wa'annan ba ma, garin da irayu ma ka girmama shi. Ka so Makka, ka so Madina. Makka nan ne farkonsa, Madina a nan yi wafati, a Madina yi wafati. Yanzu saboda ilimin da yake da'irar annabi, iya zamansa na Madina kaɗai ka san annabi na Allah ne, ba na kowa ba ne. Sanda ya fita daga Maka, ka duba halin da ya fita daga Maka. Ran da izo hajjin bankwana, ran nan ya taho da rundunar da ko da aljanu aka haɗu ba za a iya tarasa ba. Sahabbansa na Madina suka firgita. Malam, suna zaune sai a ce ai ga Ikrimatu nan ya musulunta, zai zo imani gobe. Suka ga Maka gaba ɗaya yanzu ba mai sawa da hanawa sai Annabi Muhammadu. Sai sahabbansa na Madina suka je suka yi mitin, suka ce to kun ga mu sama wa kanmu lafiya, kar mu nace cewa sai manzo Allah ya koma Madina. Duk da a Madina gashi yanzu shekara nawa. To yanzu kun ga dai yanzu ƙarfi kaf nasa ina Maka. A nan aka haife shi. Duk inda ɗan adam yake ya fi son inda mahaifarsa. Can da ije zama ije na saboda Maka ba za ta zaunu ba. To kar mu wajabta cewa sai ya koma Madina. In ya zaɓi zamansa a nan, shi kenan. Haba mana, sai tura aka kira su. Da suka zo gabansa sai ya ce almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum. Ya ce rayuwa ta kaf ta ku ce. Dan na fita daga Maka na koma, yanzu Maka ta dawo sai abin da na faɗa, haka dai zan kuma fita in koma Madinan kuma. Wani ɗan adam ne zai iya wannan? Wani ƙasaitaccen kafiri kwanaki ya musulunta saboda ya ga magana annabi guda ɗaya. Wace magana ya gani? Ya karanta manzala yana zaune a ɗakinsa, sai wata bata ta yi sallama. Da ta yi sallama ta shigo, sai manzan Allah ya tashi ya girmama ta, ya yi mata shimfiɗa, ya saurari gana na Aisha a zaune. Na Aisha ta ce wai to wannan matar wace ce? Ta ga irin yadda shugaba yake kula ta, yake mutunta ta. To shikenan, sai da ta tafi sai Aisha ta ce wannan kuma wace ce? Sai ya ce ni dai na santa dai a zamanin Nana Khadija. Da na ganta ne sai ƙaunar Khadija sai ta sake tashi. Nana Aisha hankalinta ya tashi, ta ce wai Allah bai canja ma da wacce tafi wannan Khadijan ba ne? Sai ki gyara zama. Ya ce na rantse miki da wanda ya halice ni, Allah bai canja min da wacce tafi Khadija ba. Wannan baturen ya ce to billahi lazi wanda duk ya faɗi wannan daga Allah yake. Ka yadda mai rai ta ji baƙin ciki don ka kara alfarma wacce ta mutu? Ya ce sai shugaba wannan. Ke ce wallahi wannan daga Allah yake, duk abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa. Ita ba ta nan fa, amma bai yadda warware alkawarinta ba don mai rai tana nan. Wannan shine shugaba. Kaji Allah yana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Billahi lazi, ba wai dan kurin mu zo mu haɗa taro mu ce annabi mai kaza ne, mai kaza ne, kawai a watsi a bar wannan abun a haka ba. Haka Allah yake nufi ba. Eh, Allah yana nufin mu duk tsayawa tsayin da ka mu fahimci shugaba, mu nemo shi a cikin sirrin kawunanmu ta hanyar kyautata wa junanmu da mutunta junanmu da sanin martabobin junanmu da kiyaye alfarmar junanmu da kowane mai haƙƙi mu bashi haƙƙinsa. To ta nan za ka samu shugaba. Eh, za ka samu shugaba ƙwarai. Za ka ji cewa tabbas yanzu a tare kake da shi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.